Dubban Falasɗinawa da yunwa ta galabaitar ne suka kwarara zuwa wasu tsirarun cibiyoyin raba tallafin kayan abinci da ke shan caccaka waɗanda haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila ya samar a kudancin Zirin Gaza. Hotunan bidiyon da suka yaɗu sun nuna yadda aka samu turmutsitsi tsakanin dubban Falasɗinawa da suka riƙa hannu baka hannu ƙwarya yayin karɓar tallafin abincin da aka raba musu. Jim kaɗan bayan soma rabon tallafin ne kuma jami'an tsaro suka gaza tabbatar da bin doka da oda sakamakon dakawawar da masu neman agajin suka nemi, abin da ya kai ga buɗe wuta da zummar watsa dandazon Falasɗinawan. Yayin da take mai da martani akan abin da ya faru, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dama abin da take tsoron zai faru kenan, domin baya ga babakeren da Amurka da Isra'ila suka yi, waɗanda aka danƙa wa ragamar gudanar da ayyukan ba ƙwararru ba ne ba, kuma ba su da isassun cibiyoyin rabon tallafin, sannan kuma akwai ƙa'idoji da dama da ba a cika su ba na wannan aikin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka tana da manyan motoci akalla 400 makare da kayayyakin tallafi, ciki har da abinci, to amma ba za ta iya shiga aikin rabon tallafin ba a halin yanzu saboda dalilan da suka hada da yadda Isra'ila ta mayar da kashi 80 na Zirin Gaza zuwa yankin ayyukan soji, lamarin da ya sa babu tabbas kan tsaron rayukan jami'anta.